Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya inda Amna ta shirya da Ahmad, inda ya zo gidansu za su tafi, su mama suke mata huɗuba. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ahmad falo ya tsaya ya ce, "Ina jiran ki." Ahmad yana jin mama wai tana sirri da Amna, ta ce, "To ke soyayyar zamanin nan ma ba iya ta kika yi ba dan ubanki. To idan baki dage ba, yanzu mata sun dage, ƙwacen maza suke yi. Wata idan ta ga wannan zuƙegen ga kuɗi, ai wallahi ke da kwanciyar hankali a duniya sai dai ki ji a makota. Da asiri za ta raba ki da shi. Ko idan suka fi ki iya tarairayan nan ta namiji shikenan." Baba har da zaro ido ya ce, "Sorinki Amna, in ji Bature. Ki je Zura ta koya miki zaman duniya, ga ta can da Adamunta kullum masha Allah. Baki ji sunan da take kiran Adamu ba, wai mai lovely." Dariya Amna ta yi ta ce, "Kai baba, my lovely fa ake cewa." Amna tafiya ce tana cewa, "Ni ma ai na iya dan ban fara ba ne, saboda ke ga yar mai taurin kai ko," cewar mama. Amna Ahmad ta samu a waje ta ce, "Mu tafi." Suna tafiya baba ya ce, "Ai yanzu tunda auren nan na Amna ya koma, to shikenan mutuka raba. Dagewa zaki yi ki mata gyara irin na iyaye, sannan ki koya mata salo da dabarun ƙauna, saboda ta haka ne kaɗai za mu samu harka. Idan yana jin daɗin da babu abin da ba zai mana ba a duniyan nan. Duk da ke ma wata gida ce, baki iya komai ba, ni ma dai maleji kawai nake yi, amma dai ki koya mata kamar yadda kika yi wa Zuhura." Mama ce ta ce, "Auci mun mutunci za ka yi? To da me kika iya, ƙarya ne? In banda ta'adin omo da ashana me kika ƙware a kai?" Mama ta ce, "To kai ɗin wani jin daɗi ka nuna min? Abinda kawai haƙuri nake yi. Amma ke dai butuli ce Aishatu. Wani tsoho kika taɓa gani kamata mai koyi da sunna Annabi iri na? Da girma na, amma idan ina gida sai na taya ki girki. Yanzu wa kika ga yana irin wannan? Amma na zauna ina gyara miki wake. Wani namijin kika gani yana irin haka in ba ire-iren mu na Allah ba? Sannan ni ne nake yanka miki albasa, alayyahu, fere miki dankali da doya. Har kabewa nake fere miki. Amma duk baki gani ba." Mama ta ɗauke kai ta ce, "Au, ai dan kar ne barna kake yi, ba wai dan Allah kake ba." Ya ce, "Raguwar banza kawai, raguwar wofi. Yarinya ɗaya kika iya haifar mini tunda ƙuruce yake kina shekara 14 aka aura minki. Amma da an zo wajen ki sai ki fara raki, ki ɓare wa mutane baki kamar ramin kurege. Duk na yi zaton ƙuruciya ce, ashe kya ce ka ci ubanka Husaini, har girma na haka nake, haka Allah ya halicce ni." Mama dariya ce ta zo mata sai da ta yi ta ce, "To ai babana ne ya jawo da aka haife ni, saboda tun a yarinya na ji labari ai da mutanen da wanzamai suke kira. Aka bawa wanzami ni aka ce wai a yanke min beli. Ashe bai iya ba, an ce ɗan kaɗan ake yankewa, shi ko ya yanki da yawa." Da sauri baba ya ce, "Wani irin ya yanke da yawa? Ai gaba ɗaya ya jijjige shi. Ai Allah ya tsine wannan wanzami, wallahi ya cuce ni. Ya rasu fa," cewar mama. Baba ya ce, "To ni ina ruwana da mutuwarsa, ni ma nan gaba mutuwa zan yi, haka kowa ma zai mutu. Ni dai ya cuce ni." Hannu baba ya ɗaga yana ta zabgawa wannan wanzami tsinuwa da alkaba'i. Yana cewa, "Gashi nan haka na haƙura ban ƙara aure ba, babu yara da yawa, ga babu wani jin daɗin aure." Mama ya nuna da yatsa ya ce, "Ina jin asiri kika yi mun muguwa, shi yasa na maƙale miki sai ke kaɗai." Mama ta ce, "Haƙuri ne kawai irin namu na mutanen da. Zaka ga ba a jin daɗin rayuwar aure, amma an yi haƙuri an zauna mutuka raba." Baba ya ce, "Haba, ai na ciji yatsa da ba ɗan zamanin yanzu ba ne ni. Gashi sai yanzu ake ta santalo mata zalla-zalla, ga su nan sai ta giftawa sai hange daga nesa." Mama ce ta galla mishara ta ce, "Ku kuwa daga mai hanci a karkace sai mai baki a karkace, sai kuma baki wuluk, sai mai katon goshi, sai mai kai kamar ƙwallon goruba. Fata kamar bayan bishiya, duk ga kunan kurzu-kurzu, ko ɗan irin ɗan santsin nan na fata babu. Kun zama taron tsintsiya ba shara."
Yanzu kuwa kaga iyaye munana amma sun haifo kyawawa. Da na ga wata ran nan ta zo da ‘yarta shago, sai da na rantse kamar sato yarinyar ce. Wai ashe ‘yarta ce. Da har zan kurma mata ihu na ce jama'a ga ɓarauniya. Su dai haka suka yi ta abubuwa baban Amna da mama, sai ka ce ƙananan yara. Amna kuwa suna fitowa ta ga wata dalleliyar mota sabuwa dal, wacce ta fi wacce aka yi hatsari da ita komai da komai ruwan toka. Ahmad ne ya buɗe mata da kansa ta shiga. Ta ji daɗin irin wannan girmamawar da yake mata. Ta zauna ta kame, sannan shi ma ya zagayo ya zauna. Sai kallon shi take ta yi, shi ko ya sha kunu sai tuƙi yake yi. Da a da ne ita zai ta kallo har sai ta mishi magana akan wannan kallon. Amma yanzu ita take ta kallon shi ko ya basar. Bai kula ta ba, bai ce mata ƙala ba, sai wani takama yake yi da izzarsa, yana wani basarwa. Bata ga laifin shi ba, ta san ita ta jawa kanta. A nutse yake driving yana satar kallonta ba tare da ta lura ba. Ganin ta lula tunani ta shiru kamar ba ita bace, murmushi kawai yayi. Masu sayar da apple ne na kan danja da masu gurguru da dai sauran su ne suke ɗaga musu abu ko za su siya. Ganin ta yi shiru ya ce, ko za ki ci wani abu ne? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce a'a kawai. Ta kalli window. Sun yi ma nisa, sun yi tafiya mai nisa, wani gida mai kyau ta ga an buɗe masa gate ya shiga. Gidan ya haɗu shi ma. ‘Yan yara ta hango su uku za su kai shekara 5 zuwa 7 suna wasa a waje. Ganin Ahmad ya fito suka bi su da kallo, ba su san waye ba da alama. Wata bakar budurwa ce ta fito sanye cikin uniform, da alama Islamiyya za ta tafi. Tana ganin Ahmad ta furta, "La ya Ahmad, yau kai ne a gidan namu?" Tana dariya ta faɗa. Mamaki take yi ta ce, "Dan Allah da gaske yaya kai ne da kayan Hausa haka? Lalle ya tabbata ashe dai ka canja. Ashe da gaske momi take da ta ce aure ya gyara ka." Amna ka ta kalla ta ce, ga antinmu ma na san ita ce, ina yini? Amna ta yi murmushi ta amsa. Ahmad kuwa dama muskilancin ya motsa, fuska ya bata da yaji ta ce wai aure ya gyara shi, ta raina mishi hankali. A ransa ya ce matsalar yara ba su iya magana ba. Ko gaisuwarta bai amsa ba, ya gaba abin shi. Ita kanta yarinyar manta shi ta yi, shi yasa ta faɗa mishi haka. Ta san inda a baya ne da tuni ya zabga mata mari. Sumi-sumi ta kama bakinta ta wuce makaranta. Suna shiga falon suka iske wata mata babba mai kama da momi, da alama dai ta girmi momi sosai. Sai dai ta baka ce, momi kuwa fara ce, amma suna kama da momi sosai. Amna kallo ɗaya ta mata ta gane ta lokacin da aka kale fanta har da matar. Matar da fara'a ta ce, ikon Allah, yau Ahmad ne a gidana? Muna gari ɗaya, dan iskanci sai na shekarar 5 ban ganka ba, saboda kar ne maka faɗa. Sai yau, lalle Amna ta yi ƙoƙari da gani ba sai an faɗa ba. Jajayen lips ɗinsa ya turo gaba ya ce, na zo na gaida ki shine zaki ce haka. Gobe ba zan dawo ba. Dariya ce ta ce, na daina, barka da zuwa. Zama suka yi, Amna ta risina ta da gaisar da ita cike da fara'a ta amsa. Ta ce, sannu da zuwa Amna. Yau wata furta Ahmad ya ce, amma dama momi ce ta ce na zo na gaisar da ke. Auren iskanci ma ganin damar ka ba ganin damar ka ba ne? Anya kuwa za ku yi zumunci nan gaba bayan ba ma raye? Shine ina asibiti da dubban feshen kai mun waya kace lalle na dawo. Sako zaka bani, ashe wannan ne saƙon. Murmushi ya har Amna ya kalla. Amna ce ta sunkuyar da kai. Ya ce yayar momi ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Amna ta ce na ga sun yi kama kuma na gane ta. Ta ce ƙwarai kuwa, har da ni aka kai lefanki ko, lalle kina da ganiya. Bayan an tashi 'yan makaranta, tawaga ya je ɗauko ƙannansa. Yana zuwa ya ɗauke su ya fella da gudu kamar zai tashi sama. Yaran ya kai gida, ya sauri ya dawo makarantar lokacin 'yan SS3 ba su tashi ba. Ana musu lesson saboda sun kusa zana WAEC. Jiraye tun da ya ga yarinyar da alama SS3 take. Sai da ya minti 30 a bayan wani gida yana lekowa, aiko ya hango mai kama da 'yan China ta fito tana tafiya tana da dukan wasu classmates ɗinta tana guduwa. Suna cewa wallahi 'yar China gobe sai mun rama, zaki zo ne. Wasu duk an ɗauke su a mota sun tafi gida, ita kuwa ita kaɗai ta bi ta wani lungu. Tana ta gantala a hanya tana bi ta cikin unguwanni. Tawaga ne ya kunna mashin ɗinsa ya bi ta a hankali.
Bata sani ba. Jin ƙarar mashin a bayan ta ya sa ta jiyo ta ido biyu da tawaga, nan take ta gane shi. Ta tsorata kuwa. Takalmanta ta cire ta kwasa da gudu, tawaga a nitse yake binta har zuwa wani gida na bulon siminti mai ɗan kyau daidai rufin asiri. Gidan ta fada da gudu, tawaga ya ci birki ya sauko. Kawai gidan ya buɗe shi ma ya shiga. Wata tsohuwa ya gani tukub tana zaune. Yarinyar ganin tawaga ya shigo har gida ta miƙe da gudu ta ce, "Yalla ɓarawo ne, ki yi ta kanki wallahi." Tsohuwar ita ma ta faɗa taki tare da fatalar da kwanon abincin da Iyalle take ci. Tawaga ba ruwansa da wani gidan mutane haka ma saboda ya ɗan shiri kawai ya ce, "Salamu alaikum. Tsohuwa, gyara kafar ki kan na karasa gawar da ba tawa ba." Iyalle ta ce, "Kai malam, ɓarawo ne ko dai wani abun ka zo nema?" Tawaga ya ce, "Tsohuwa, duk abin da kika yi tunani a ranki to ni ne." Iyalle ta ce, "To kai ɗan shaye-shaye ne, na ga alama. Iya lalle kina da kwanya, gyara kafar ki," cewar tawaga. "Kai yaro, ko gidan ubanka ne ai sai haka." "Shege ne ni, ba ni da uba," tawaga ya furta tare da tsallaka Iyalle cikin ɗakin ya nemi 'yar China ya rasa. Cikin wani ƙaramin sif irin na da ya buɗe sai ga 'yar China a ciki duk ta haɗa gumi. Iyalle ce ta ce, "Dan Allah yaro, kar ka da karmin jika. 'Yar China marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da uba, ni ce nake riƙe ta. Sai ƙanina da yake ɗan kula da mu sama-sama. Shi kanshi ba ƙarfi ne da shi ba. Abinci ma wallahi da ƙyar muke samu sau ɗaya ko sau biyu a rana. 'Yar China tsokana ce da ita amma tana da sauƙin kai. Ka yi haƙuri don Allah. Kar ka yi mata wani abun. Sakaki ne yasa take da rashin kunya, ni ce na sangarta ta." Tawaga ya ce, "Ban san ta ba ta zage ni, dama na ce har ƙarƙashin gadon uwarta sai na bi ta, ni babu ruwana da wani gidan matan aure. Ba wani ganin darajar su nake yi ba." Yalla ta buɗe baki ta ce, "Matan auren?" Tawaga ya ce, "Ina ruwana da iyalin wani. Ba ni da mutunci," ya furta yana zaruwa Iyalle idanuwansa. Ya sake cewa, "Iya nan fa baki san ni ba ne. Da a wata ɗaya baya ne da na amsa suna na tawaga, da ke da 'yar canan zan haɗa na zubar muku da haƙora." Iyalle ta ce, "Yaro, ina na ga haƙoran ma da zaka zubar? Dan ubanka kalli bakina." Iyalle ta wangale baki, tawaga ya ga bakin babu ko haƙori ɗaya, duk sun zube. Iyalle da lallashi ta ce, "Ya haƙuri ɗan jika na, ni yanzu da zaka ba mu na kokon safe ma da ka kyauta. Dama ina ganin ka na gane addu'a ta kanka ta faɗa. Allah ne ya turo ka ka ba mu na shan koko da safe. Kuma jika ta ka gani wallahi an kusa rufe musu jarabawa za su zana. Mun rasa inda za mu yi mu je mu biya mata kuɗi. Har ta gaji da kuka ma ta yi shiru. Yanzu ga ka Allah ya kawo ka ai." ‘Yar Sani ce ta fito sadaf sadaf ta faɗa jikin Iyalle ta fashe da kuka. Ta ce, "Iyalle, ni hakkin tuna min ma wallahi gobe zuwa jibi an ce za a rufe. Na shiga uku na lalace. Yanzu wa zai biya min?" Baki tawaga ya buɗe ƙirƙiri, sun raina mashi hankali. Kallon ‘yar Cana yayi tana faman kuka har da wani wutsul tana cewa, "Babana ya mutu tun ina ƙarama. Babata ma ta mutu tun ba ni da wayo suka mutu. Shi yasa ba zan samu ilimi ba. Ni ba ni da gata." Tawaga a ransa ya ce, "Ka ji mutane sun bige da maula." Kallon ‘yar Cana ya sake yi a ransa ya ce, "Shegiyar yarinya sai farar fatar tsiya, ita ba wani kyau ba." Harara ya galla mata tare da daka mata tsawa ya fare mata magana. Ya fare mata magana saboda yadda ta ga sun raina mashi hankali, sun bar shi a tsaye kamar wani hoto. Kallon ta yake yana tunanin to ko dai da gaske 'yar China ce. Kallon ta yayi kakalo wani yare sai ya ji ta kyalkyale da dariya har da riƙe ciki. Bata san shi ma haukarsa ya haɗa ba, ta ce, "Ba fa na jin yaren su wallahi, kawai Allah ne ya halicce ni ina kama da su. Tsaya ka ga hoton babata da babana." Ɗaki ta falla da gudu ta ɗauko hoton babanta da babarta ta nuna mishi. "Ka gan su?" Lekawa ya ga babarta wankan tarwaɗa ce, babanta ne fari amma Bafulatani ne. Bai yi kama da 'yan China ba sam. Ta ce, "Ka ga mu nan, mu 'yan Kebbi ne asalinmu." To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.